Ya ci riba. To mun gode wa Allah, ina fatan Allah Maɗaukin Sarki ya saka wa malamanmu da alheri, Allah kuma ya ƙara musu lafiya da mu gaba ɗaya, Allah kuma ya ƙara musu haƙuri da yanayin rayuwa da ake ciki na mawuyacin halin fahimtan aikin alheri da ake ɗaura mu a ciki. Ba tare da na ɓata lokaci ba, malamai sun yi maganganu da yawa. Kawai abin da zan so in ƙara abu ɗaya ne. Shi halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, ya riga ya haɗa mana dukkan masalih da muke nema mu rayu da shi a duniya. Yanzu misali zan yi, in na ɗauki wannan goran, a halittan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma ɗan adam, duk jiki yana buƙatan hutu, gaɓoɓinsa. To amma yadda gaɓoɓinmu yake, akwai wato wanda in ba mu yi yadda Allah ya ce ba, to gaban ba za ta huta ba. Wace gaba ce? Ita ce kaman dubura. Kowa ya san dubura dai kullum akwai prejo a kanta. Kullum kana zaune ko mutum ya je ya yi toilet, dole akwai ragowar toilet a kan dubura. A Laraba suna ce masa al-mustaqim. To shine shi yasa kuke ga ake cewa in mutum yana yawan zama zai samu basir. To amma yaya ɗan adam zai yi in yana son duburansa ya huta, ya samu relief? To dole sai ya yi sujada. Kaga in ya ɗaga haka ya sa su ya yi sujada, to duk wato ba haya da yake kan almustaqim zai koma cikin colon, sa'annan sai ruwa ya yi taking over. To in kana haka, kana sujada, kana tashi, wato kana ƙara gauraya ba hayanka kenan. To zai yi ruwa-ruwa, in mutum ya zo ba zai samu constipation ba, wato taurin ba haya. To shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa, yadda malamanmu suka koyar da mu, man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aiki na ƙwarai to ya ma kansa ne. To in muka duba irin wayannan abubuwa, akwai su da yawa, ba sai ka sha magani ba. Duk wanda yake samun yawan constipation ko kuma basir mai fita a dubura, to ya yawaita sujada, insha Allahu zai samu sauƙin abun sosai. Na ƙarshe sai maganan ulcer da yake ta damunmu. Idan mutum ya dubi ɗabi'ar da Allah ya yi shi, duk tumbi yana gefen hannun hagu ne. To idan mutum ya zo, dama Annabi ya ce ya kasa cikinsa kashi uku: ɗaya abinci, biyu abin sha, uku iska. In ka cika goran nan yanzu, in kana matse ta, babu yadda za a yi abin da ke ciki ya haɗe. To kaga hikiman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sa'an nan kuma in ka cika, tunda tumbin shi kaɗai yana haka yana narka abinci, to kaga in ya matsa akwai makulli da zai hana abincin haurawa nan. To in ka cika, in ya matsa, to zai dinga tura makullin, daga nan kaga abinci sai ya dinga hawa nan, sai ka ji mutum yana cewa yana samun olsa mai ƙona nan. To yadda Annabi ya ce a kasa ciki kashi uku, to mutum ya bi haka shine ya fi mishi alheri. Na ƙarshe sai kwanciya hannun hagu bayi da kyau kwata-kwata, saboda mai abincin ya shiga hannun hagu, to dole sai ta hannun dama ne zai bi ya tafi wani wuri da ake cewa duodenum. To amma in ka kwanta hannun hagu, to abincin zai tsaya nan, abubuwan da za su dinga narka abinci za su dinga sauka a kai, kuma daga nan za su ƙona wurin, sai mutum ya samu olsa. So addininmu ya zo mana da kome. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka wa malamanmu da alheri, Allah ya saka mana da alheri gaba ɗaya, Allah kuma ya tara mana wannan sakamako zuwa ranar tashin alƙiyama. Ina godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Dr. Adam Ahmad, in yanzu za a bashi lokaci, ba ƙaramar fa'ida za mu samu a kan harkar abin da ya shafi lafiya ba. Mun nemi da so samu ne a ce gobe da safe ya dawo, to amma Ya ce a dai bashi dai ɗan lokaci ya gaisa da jama'a. To wannan gaisuwar kun ga bayan assalamu alaikum kuma hadda wa alaikum assalamu domin samu. Allah ya saka da alkhairi. Daraktoci, akwai wani abu? Darakta Nijar to a Kemaru, Benin, Togo, Cote d'Ivoire. Alhamdulillah, kalas. Alhamdulillah, ba wani abu, ba mai ce wani abu. Masha Allah. Eh, duka suna nan. Akwai wani abu? To, هذا آخر دعوانا أن الحمد لله، وسبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.